A ki ji tsoron Allah na ce. Amma duk masallacin nan duk an gane darasin nan, ko kun gane darasin nan? Eh, kun gane? Tsakani da Allah. Na? Sai dai wani kuma ko bara ki nemi wanda suka ji darasi su gaya miki, irin ku ne masu zama ba sa son koya. Za ki tsaya har wani mako, kin yi alƙawari da Allah za ki kai wani mako ne? Eh, ni kin san zan kai wani mako? Eh, ba za ki taimake ki taimaka ga yan agaji ki taimaka ki ce me aka yi ku gaya mana ba? Kina zo na kina Allah ya kai mu wani makon, zauna ki ta jiran wani mako. Eh, bari mu gama wannan. To. Muna ji? Akwai mai tambaya ne? Akwai tambaya? Ya kuna kamar kuna jin tsoro na? Ha! Darasin ba na mata ba ne? Babu tambaya ne? Akwai tambaya? To. Na? Ku fita ku yi nan. Ba ku ne iyayen maza masu jagwalgwalawan ba? Wa ku ne? Bismillah malama. Malama bismillah. Gashi malama. Ai tambaya. Tambayan ne wannan. A na ɗauka zan ba malama ta yi jawabi.
Eh, a gaskiya dan ɗan abin da kaɗan, amma ki gama ki amsa tambayoyin.
Na?
Ki amsa tambayoyin ki.
Kawo mu je.
Wannan mai tambaya na farko malama ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malama Allah ya saka da alkhairi. Na farko Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Malama, ina hukuncin matar da ta yi tazara saboda mijinta bayi da shi, bayi da wato kamar bayi da tattalin arziki kenan. Ta yi tazara ne saboda mijinta bayi da shi.
Kuna ji mata? Ana tazara saboda da dalilai da yawa. Plans addinin musulunci halal ne. Tsari addinin musulunci halal ne, ba haramun ba ne. Muna ganewa? Saboda ko a musulunci ba a son ki haifi yaran ma da ba za a iya musu tarbiyya ba, su zama gararan ba a unguwa. Su zama masu cutarwa. Misali, yanzu ta haihu, bata ce ta ƙayyade yaran ba, sai ta ce ta yi tazara. Saboda ko a yanzu wannan yaro guda ɗaya da take goyo shine za a iya bashi madara, za a iya kula da shi, za a yi kaza kaza. Bayan shekara 2 ita ma ta yi ƙarfi, mijin ma tukunna ya samu ya ɗan yi ƙarfi, ai Allah ne yake bayarwa. Mun gane wannan? Mun gane? Za ki tazara saboda lafiyar jikinki ma. Za ki tazara saboda lafiyar yaronki. Mun gane wannan? Mun gane? Ta yi tazara ne, ta yi tazara watakila mijin yana da gona. Kun gane wannan? Yana da gona, watakila yana gini or something, yana gini. Kun san yara suna da buƙatan abubuwa da yawa. Muna ganewa? Yara suna da buƙatan abubuwa da yawa. Misali, ita operation ake mata a asibiti. Idan ba ajiye kuɗin operation ba, roƙo zai je yi lokacin da ta yi wannan. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne? In operation ake mata ba a zo an samu kuɗin da za a yi operation ba, dole zai rikice. Asibitin da za a kai ta watakila ta zo ya zo ya zame mata sanadin mutuwa. So ta yi tazara saboda ko a tanadi kuɗin da watakila next idan za ta aiki ga wannan plans ne. Wannan tsari ne addinin musulunci, ba haramun ba ne. Tsari ne wannan, addinin musulunci sun yi tsari ne. Ko ba ta ce ba za ta aihu ba don ta haramta wa kanta aihuwa, a'a, ta yi tsari ne saboda wani lokaci idan Allah subhanahu wataala ya taimake su ga irin tsarin gidansu, kuma kowane gida kamata akwai tsari. Eh, za ki haifi yara ne ba makaranta, sai ki ta haihuwa, ka tara mata huɗu ba haihuwa, a ta haihuwa, ta haihuwa, ba makaranta, ba addini, ba komai, ba sana'a, su yi ta gararan ba unguwa, suna sata unguwa. Wannan tsarin musulunci ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da irin wannan yaran ne masu shaye-shaye unguwa, masu sata, masu sara suka su ne? To ita tana so ƴaƴanta su zama nagari ne. Allah Ubangiji ya musu albarka, ya mana albarka baki. Wallahu ta'ala alam.
Sai mai tambaya na biyu yake cewa ina hukuncin mata mai wuni da janaba, ya halatta cin abinci da ita? Wato idan janaba ya kama ta, takan wuni ba ta yi wanka ba, tana zaune.
Ya ne ma ka ya san ta wuni da janaba? Shi ne abun tambaya. A gidan haya ne, kishiyoyinta ne, mijin ne, ko waye? Da farko dai abu abin da za mu duba, kin san ni ko Juwairiya ta bambanta. Idan aka bani tambaya, na san halin mata sarai.
Na san mu sarai saboda ni ma mace ne. Kai, bar ku ji. Mijin ne, idan mijin ne, laifi na shi ne yayi. Ya ɗauko matan da aka bashi da ba zai iya sa ta a gaba ya koya mata addini ba, ya ta zauna ta wuni da jaraba. Shi wani irin mijin aure ne? Idan kishiyoyinta ne, in kishiyoyinta ne, ko dan a gwada mata ma, ko da ana ci da mai jaraban ma, don a gwada mata laifi ne, don a gwada mata abin da take ba, sai su kaurace mata. Ke ba za ki san, saboda kuna jin suna yi mata fushi saboda tana saba wa Allah. Saba wa Allah, ba ta yi sallah ba, ba sallan asuba, ba azhar, ba la'asar ba, tana wuni da janaba. Ba ta yi sallah ba, kya zo ki ci abincin da Allah ya bamu? Eh? So wannan idan sun yi, sun yi ne saboda ko tana saba wa Ubangiji. Kun gane abin nufi? Kun gane abin nufi? Saboda haka sai a haɗa da mijinta, sai a gaya wa mijinta, kuma a nusar da ita, kuma dan Allah kar a batta haka, sai a nemo wanda za su yi mata magana. Ko mijinta ko iyayenta, a nemo a mata magana, kar a batta haka. Kar a batta, kuma ku faɗa karara, in dai haka za ta riƙa yi, ita ba za ta dinga tsaftace jikinta, mu ba za mu dinga cin abinci da ita ba, ko da ko halal ne cin abinci da ita. Kun gane wannan? Saboda bata ji tsoron Allah ba, ita ba za ta je ta sauke farillar da Allah ya dora mata ba. Dan me za ta riƙa zama, tana zama da jaraba daga safiya a da babu tsoron Allah kenan ai. Ina amfanin zama da kazanta? Haba, haba, bai yi ba. Allah ya saka wa matan nan, in mata ne ma. In mijin ne kuma akwai matsala, ka gyara yar mutane. Yawwa, amana aka baka, ka gyara yar mutane.